Magana a kan mita 13 har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Iran na gudanar da zagaye na uku na tattaunawa tsakaninsu a Geneva kan shirin makaman nukiliyar Tehran. An sake samun raguwa a yawan jariran da ake haihuwa a ƙasar Japan. A Najeriya ana ci gaba da makoki a jihar Kebbi bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan masallata a ƙaramar hukumar Maiyama, inda suka kashe wasu da jikkata da dama.
An yi zana'izar su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, namiji mutum biyar kuma an yi wa mace ɗaya. Yanzu haka akwai wanda ke kwance a asibitin Koko da kuma birnin Kebbi.
A jamhuriyar Nijar, majalisar mashawarta da shugaban sojin ƙasar ya kafa ta soma rangadi a faɗin ƙasar domin zaburar da al'umma kan rawar da za su taka wajen magance matsalar tsaro.
Yau in kuka ga mutum cikin garinku ko cikin anguwarku, za ku ganin ba ku yarda da shi ba, kuna shakkar shi, kun ga yanayin shi wanda bai yi daidai da ainihin yanayin al'ummar ku ba, to sai ku yi saurin sanarmu da jami'an tsaro.
To akwai ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai Rala Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Amurka da Iran na gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran a birnin Geneva na ƙasar Switzerland, inda rahotanni ke cewa babban jami'in hukumar kula da makamashin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin waɗanda ke halartar taron. Ana dai kallon wannan zagaye na uku na tattaunawar neman sulhu wadda ba ta kai tsaye ba ce a matsayin dama ta ƙarshe ta diplomasiya.
Iran's top negotiator, the foreign minister Abbas Araghchi, has brought concessions to
Wakiliyar BBC ta ce babban jami'i mai shiga tsakani na Iran, wanda kuma shine ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi, ya je Geneva da wasu batutuwa da ƙasarsa ta sassauta matsayinta a kansu. Amurka dai ta tura da sojoji masu yawa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin matsawa Iran lamba ta kulla yarjejeniya kan shirin nukiliyar ta. A nata ɓangaren, Iran ta ɗauki matakin kare kanta daga duk wani hari. Shugaban ƙungiyar tattalin arzikin duniya Borge Brende ya yi murabus saboda alakarsa da marigayi ba Amurken nan da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein. A farkon wannan watan ne ƙungiyar ta World Economic Forum ta ce tana gudanar da bincike bayan wasu takardu da aka fita a Amurka su nuna cewa Mr. Brende ya ci abincin dare da Epstein kuma ya aika masa da sako ta email da kuma ta waya. Ƙungiyar ta ce a yanzu bata samu wasu abubuwa masu tayar da hankali ba kan shugaban nata. Sanarwar murabus ɗin da Mr. Brende ya fitar bata ambaci sunan Mr. Wato Epstein ba. Ƙungiyar ta WEF ita ce ke wato take shirya taron tattalin arziki na duniya da ake yi kowace shekara a birnin Davos na ƙasar Switzerland da ke samun halartar shugabannin siyasa da na 'yan kasuwa. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutum 17 a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Jami'ai sun ce wasu da ake zargin mayaka masu iƙirarin jihadi ne sanye da kakin soji suka kai wa garuruwan Madagali da Hong hari, inda suka ƙona gidaje da dama. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A 'yan watannin da suka gabata ma hukumomi sun ce ana ta samun tashe-tashen hankula inda ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai ke kai munanan hare-hare da yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa tare da tilastawa al'umma barin gidajensu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi dakarun ƙungiyar RSF da kai wa mutane masu lalura da ƙasa hari tare da cin zarafinsu da kuma kashe su a lokacin da suka ƙwace birnin Alfashar a yankin Darfur a watan Oktoban da ya gabata. A cikin wani sabon rahoto da ta fitar, ƙungiyar ta ce mayaƙan RSF sun riƙa neman mutane masu naƙasa da kuma taɓin hankali.
Human Rights Watch interviewed 22 survivors and witnesses.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Human Rights Watch ta yi magana da mutane 22 da suka tsira da kuma waɗanda suka shaida al'amarin, inda ta tattara bayanai akan waɗanda aka kashe da waɗanda aka yi wa duka ko aka tsare su ba tare da sun aikata wani laifi ba. Waɗanda suka tsira sun faɗa a ƙungiyar cewa da dama daga cikin waɗanda suka rasa gaɓoɓinsu ne mayaƙan RSF wato ke kallon su a matsayin sojojin Sudan da.
Daga nan kuma su kashe su. Kawo yanzu dai ƙungiyar ta RSF bata ce komai ba kan zargin. An sake samun raguwa a yawan jariran da ake haihuwa a ƙasar Japan a cikin shekara 10 a jere. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce jarirai fiye da 700,000 ne aka haifa a bara, abin da ke nuna cewa an samu raguwa da kashi 2.1 cikin ɗari. Idan kuma aka cire 'yan ƙasashen wajen da suka haihu a ƙasar, to adadin zai ƙara yin ƙasa. Wannan koma baya na zuwa ne duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar take yi wajen shawo kan matsalar raguwar haihuwa a cikin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu ta karanta mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC.